Akwai da babu, mai akwai da babu, duk kaɗai suke gurin Ubangiji Ilahu. Macijiya ba ta barin sara kamar yadda kotu ba ta rabuwa da ƙara. Tsintsiya baya barin shara kamar yadda makaniki bai rabuwa da gyara. Tuwo tuwo ne, baya sauya suna kamar yadda maso rasulu baya yanke ƙauna. Yes, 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 ya jama'a, muna muku barka da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Taɓa Ka Lashe. Shirin Taɓa Ka Lashe shiri ne da zai ke kawo muku shahararru da kuma fitattun mawaƙa waɗanda sun shahara a harkan waƙa, tare da kuma kawo muku wato ainihin barkwanci a inda za mu ke tattauna abubuwa da suke damunmu na yau da gobe. Kuma a yau, ko in ce a koda yaushe, shirin zai dinga zuwa muku ne tare da ni Muhammad Zahid Isa, wanda aka fi kira da MZ Ice, a wannan tasha ta Muhasa TV R. A yau ina tare da wani rusheshen mawaƙi a cikin gidan nan wanda a waƙoƙinsa suna wato ainihin zagayawa, kuma da dama sun san wannan muryar, da dama sun san fuskar, da dama sun san wato ainihin ayyukan wato wanda yau nake tare da shi. Ba tare da ɓata muku lokaci ba, masu sauraronmu, zan ce kamun in wato ainihin miƙa ku ga wanda muke tare da shi a yau, ku dakace mu. To masu kallo da sauraronmu, barkanmu da dawowa cikin wato wannan shiri na Taɓa Ka Lashe. Kamar yadda na alkawarta muku cewa yau ina tare da wato wani shahararren mawaƙi, ba kowa ba ne illa Ruwan Sama. Ruwan Sama, ina maka barka da zuwa wannan tasha ta Muhasa.
Godiya nake.
Da farko dai zan so kamun in ce komai ka gabatar da kanka kai tsaye ga masu kallonmu domin su san wane ne Ruwan Sama.
Barka dai kowa da kowa, sunana Ruwan Sama, aka Ninja, aka Samurai, aka Tsoro. You know the vibe. Kun san in na shigo everywhere, it's a vibe and vibe. Kun san da ma.
Gaskiya ne. Wato na ji kana ta jero AK, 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 AKS.
Gaskiya.
To masha Allah. Ruwan Sama, akwai waɗanda za su ce su dai suna ji ana ta ruwan sama, ruwan sama. Kuma zan iya cewa ruwan yana ana ruwan.
Yanzu ma muna cikin damuna.
Yawwa, to masha Allah. To zan so kai tsaye ka gaya mana sunanka wanda aka wato ainihin sa maka kamun sunan Ruwan Sama.
Sunana Paul Esedem, ni asali iyayena 'yan Akwa Ibom ne, amma sun shigo Kano tun 1976.
Na'am.
1984, sorry.
Na'am.
Amma yanzu ni kaɗai ne a Kano kuma haifaffen Kano ne, so.
Kawai kai tsaye ka ce kai ba Kano ne.
Ni ba Kano ne.
Yawwa, domin tunda an haife ka tun wannan lokaci a jihar Kano, za a iya ce ma kai ma ba Kano ne.
Kano ne, yeah.
Kuma ina tunanin kamar yadda Hausawa suke cewa Hausa ba dabo ba, duk wani kalma dai da aka faɗa da Hausa za ka sani kuma ka san me ake nufi.
Sosai ma kuwa.
To masha Allah. Da farko kamun ma mu shiga wato surutu da dama a cikin wannan shiri, zan so a cikin wato hadarurruka da ka tara da eh mana, tunda ruwan sama ba a ruwa sai an yi hadari, ko ba haka ba?
Haka.
To a san ka yi hadari da dama waɗanda sun yi ruwa. To a cikin ruwan da aka sassauke, zan so wato ka ɗauko ɗaya daga ciki, banda wanda ma ka kawo mana yau, wanda watakila ko an yi ko kuma wanda za a yi nan gaba, ka rera mana mu ji wato wannan muryan na gasken, ba wanda muke ji a studio ba. Saboda shi wannan shirin shiri ne da aka ce Taɓa Ka Lashe. Kamun a taɓa, zan so ka fara wato ainihin taɓa wannan shayin.
Okay, in gyara murya ta kenan,
Yawwa, saboda ka buɗe wato ainihin maƙogwaro, don mawaƙa an ce muryarsu ba ta fitowa Yawwa, yawwa.
sai da shayi. Ba damuwa.
Saboda haka bismillah.
Alright.
Yawwa, wannan abin nake so dama in ji. Wow ɗin nan.
Gaskiya shayin nan, yanda dai na gan shi ban yi tunanin zai kai haka daɗi ba.
Na'am.
Amma da na sa A bakina na ji shi a harshe na, na san kai.
Baki.
Kuma ta yaya ne an kashe mai kuɗi.
Wato wannan shayin yayi.
Yayi.
To masha Allah. To zan so ka in ka shirya mu abin nan.
Okay.
To masu kallo, za mu saurari muryar wato Ruwan Sama kai tsaye, babu autotune, babu filter, babu compressor.
Okay.
Saboda haka muna jin ka.
So zan baka zaɓi biyu.
Na'am.
Cikin Lokaci ko Tsoro, wani waƙa kake son rera ma? Naturally. Da muryata.
To, Tunda ba abin da ake yi ba tare da lokaci ba. Mun ɗauki Lokaci.
Okay. Lokaci na yayi, tun asuba na gani. Kafiya muke na tuntuni. Rabbana shi muke wa ladabi. Kin san so akwai wuya, na so ki har zuciya. Ke ce masoyiya, kin sani kanki fa na sha wuya. Na sani ai kina so na, na ce ki taho mu zauna. Mamanki ta ce min a'a, dan san ki ni za na fara.
To masha Allah. To masu saurare, ba tare da wato ainihin cika ku da surutu ba, na san kun tabbatar da cewa Ruwan Saman ruwan saman ne, kuma kaɗan kenan daga cikin irin wato baiwa da Allah ya yi wa wato Ruwan Sama. Kamun mu kai ga sauran tambayoyi, za mu je mu wato ainihin saurari wannan wato ainihin waƙa yadda aka yo ta a studio, kuma mu kalla yadda wato bidiyon wannan waƙa take. In ya so mun dawo sai mu ɗaura.
Ƙarya ki wallahi, scopa ki zan yi.
Tatialaba, call me Mo.
Kin san so akwai wuya, na so ki har zuciya, ke ce masoyiya, masoyiya.
Jira nake lokaci na yayi, na gaji da yawan tunani. Kisan so ai sai gwani, ummanki na ture ni. So take in gudu, in je in auro yar kudu. Ni kuma na fi son mai murhu, ta ya to zan gudu. Lokaci na yayi, tun asuba na gani, tabiya nake na tintini, Rabbana shi muke wa ladabi. Kin san so akwai wuya, na so ki har zuciya. Ke ce masoyiya, kin sani kanki fa na sha wuya. Na sani ai kina so na, na ce ki taho mu zauna. Mamanki ta ce mun a'a, dan saki ni zana fara. Na sani ai kina so na, na ce ki taho mu zauna. Mamanki ta ce mun a'a, dan saki ni zana fara.
A yayin da jiki da ƙwaƙwalwa suka kamu da kasala sakamakon aiki, karatu, bincike, dogon nazari ko al'amura na yau da kullum. Hakika muna buƙatar sinadarin da zai dawo da mu hayyacinmu.
Garizoli Cafe, manya ku sha. Garizoli Cafe, yara kuma ku sha. Nawa ne naki ne, kowa zai iya sha. Namu ne, naku ne, abin mu ne mu sha. Rizoli Cafe, Rizoli Cafe, Rizoli Cafe, ni sai Rizoli Cafe. Rizoli Cafe, Rizoli Cafe, Rizoli Cafe, sirrina ne na ɓoye. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala.
Rizoli Cafe shine na ɗaya.
Ruwan Sama, ni kaina wannan waƙa ya wato ainihin nishaɗantar da ni. Zan ce waƙa ne wanda yake shiga zuciya.
Gode sosai.
Amma kuma wani tambaya da nake da shi. Ban sani ba, kai kana daga cikin irin wannan mawaƙan wanda zaka ga wani watakila a biki za a yi a gidansu, sai ya ce bari ya je ya yi waƙan bikin, daga nan ya zama mawaƙi. Wani kuma zaka ga kawai ya ji ko ya saurari wani waƙa na wani mawaƙi ne ya ce kai, ni ma zan iya, ya kwatanta. Yaya kai, ta yaya aka fara?
Gaskiya ni asali na iyayena suna waƙa. Kamar babanmu yana waƙa. Babata tana waƙa, amma gaskiya ban taɓa jin ta tana yi ba. Amma ta faɗa min cewa ita tana waƙa. Amma duka yayyina dukansu suna waƙa.
To, idan aka kalla abun za a ce kaman gado ne.
Gado ne. Sannan kuma ni yanda na fara waƙa ta, ni big fan ɗin DJ AB ne lokacin da na taso. Ina yawan jin DJ AB, Classic, POC, Kings da raguwansu dai. Ina jin waƙoƙinsu sosai. To da ban taɓa yin tunanin zan fara waƙa Hausa ba. Amma sai na ga in zan yi waƙa sai in ga kalmomin Hausa ne yake shiga baki.
Hausa sun fi zuwa,
Eh, sai na kawai sai na canza ra'ayina.
Kawai ka koma waƙan Hausa.
Waƙa Hausa zan yi daga yau har duniya ta naɗe.
Yawwa, ka ce DJ AB.
Eh.
So da yawa matasa mawaƙa da yanzu suke wato ainihin waƙa, yawanci sukan ce DJ AB na daga cikin madubinsu. Kai ma ka ce yana daga cikin wanda suke burge ka.
Gaskiya.
Akwai wata tambaya da zan ma ban dai sani ba. Yanzu a matakin da kake ko a yadda kake, kana jin cewa idan aka buga kiɗa aka ce DJ AB ya sa murya, ya saka murya, kana jin cewa kai ma kana da ƙwarin gwiwan da za ka iya sa murya a ce ko ku zo kunne ku yi kunne da kunne, ko kuma a'a, kama iya fin shi?
Insha Allah za ku ji a cikin waƙar da zan saki da shi kwanan nan. Insha Allah in ya samu verse za ku ji.
Na'am, wato kaman akwai aiki kenan a ƙasa da ake.
Mun yi magana da shi last time, ya yi surprising ina kan stage. So ya mun alƙawarin cewa kawai in yi mai mail ɗin waƙa ta zai samu verse.
Zai samu murya.
So daga nan maybe za ka ga abin da kake nema. Daga nan za a bayyana wa duniya tambayan nan da ka min yanzu.
To masha Allah. A masu kallon mu da sauraron mu, dole mu tafa wa DJ AB. Saboda wani abu ne wanda zaka ga wasu manyan mawaƙan ba sa ƙoƙarin jan masu tasowa a jiki, amma DJ AB yana daga cikin mawaƙan da ko ana so ko ba a so dole a ce dole a yaba mai. Saboda ba zan manta ba, kwanaki baya da suka ɗan wuce akwai kaman gayan nan Sele, dalilin DJ AB da yana abubuwansa dai, amma dalilin da ya ɗan sa murya suka ɗan yi aiki tare, Allah ya sa abin ya karɓu kuma ya ɗaukaka.
Ya fito da shi gaskiya.
Muna fatan nakun ma da za ku yi tare ya samu wannan abin nan.
Insha Allah.
Amma ko za a iya ɗan wato ainihin ba mu satan amsan sunan ko da ba a rera mana ba?
Kai. Kawai so nake duniya kawai Fel.
Kawai ta ji waƙa. Ruwan Sama. A kowane lokaci, ko in ce kowane ƙarni, akan samu wato wani mawaƙi da yake tasowa, za ka ga zai zo yana da wani abu da yake so ya nuna. Za ka ga wani hip hop ne kai tsaye, wani that is rap haka, wani kuma afro ne, wani waye. Kai menene wannan abun da kake da shi daban wanda kake so ka zo da shi ka nuna wa mutane cewa a'a, ni ne Ruwan Sama?
Ni in ka ji muryata, za ka kula cewa ni universal artist ne. Ba wanda ba zan iya waƙa da shi ba, ko ina.
Ko ina za ka iya aiki.
Nanaye ma za mu iya shiga. Rap ma za mu iya shiga. To shi yasa ni bana gudun artist.
Ikon Allah.
In dai kai artist ne, ka san abin da kake. Idan zan yi waƙa da kai, irin style ɗinka zan yi.
Za ka yi.
Na san yadda zan yi in rera waƙar da zai zo irin style ɗinka, da yanda na ce ka samu verse, za ka ji daɗin samun verse. Yanzu in ka kula da wata waƙa ta wanda na yi da T-Swag.
Kaga kaman Drake kenan.
Yes. In ka kula waƙar da na yi da T-Swag, irin salon waƙar shi na yi da shi. In ka kula salon waƙa ta da Classic Mowa ma, irin salon shi ne.
Salon shi ne.
Amma mostly ni songs ina masu kamar in ce motivational songs ne na ƙarin gwiwa.
Mai ƙara ƙwarin gwiwa.
You understand? Babba waƙan da ba zan iya yi ba.
To masu kallon mu, kun ji wato ainihin wato kaɗan daga cikin abubuwan da wannan Allah ya ba wa wannan bawan Allah, wanda kaɗan ne ba duka ba ne. Za mu so mu je ga waƙa na gaba domin mu ji me ka taho mana da shi.
It's cool on the beat. Ay, papi.
Tsoro suka bani, horo suka bani, yeah. Everything magic, suna min taɗi, yeah. Tsoro suka bani,
To masu kallon mu, a gaskiya ni ma lokaci na yayi. Duk da dai lokaci yayi, a gurguje zan so ka gaya mana wane ne mawaƙinka wanda za a iya cewa madubi yake kamar madubi a gurinka?
Travis Scott.
To Travis Scott. To za mu gwada ka da wani abu.
Okay.
Aka ce, "She say where we going, I say to the moon."
Okay.
A wani waƙa aka yi wannan, ya faɗi wannan kalman, kuma ka rera mana baitin da wannan kalmar ta fito.
Drake, yes. Na manta sunan waƙa. Ina jin waƙan nan kullum, amma yau kaga ya ɓace mun.
To masha Allah. To bari masu kallon mu, idan kun san, wato duk wanda ya san Travis Scott kuma ya san wannan baitin a wani waƙa yake, ku rubuta mana a comment section.
Kai, gaskiya ban ji daɗi ba.
Mako mai zuwa za mu ga wane ne ya wato ainihin son wannan waƙa. Sai kuma abu na gaba a gurguje, tunda da Hausa muke magana, ba za mu barka ba sai mun kwatanta. Akwai wato wannan karin magana.
Okay.
Ban sani ba ko za ka iya ƙarasa mana kuma ka gaya mana menene ma'anansa.
Okay.
Ya ce sai bango ya tsage. To ka ƙarasa mana karin magana.
Sai bango ya tsage ake menene ma na manta. Sai bango ya tsage ake.
To bari mu je ga tambaya ta gaba.
Faɗi biyu kenan. Gaskiya yau na ji kunya.
To tambaya ta gaba aka ce a bari ya huce.
Yau na ji kunya. Abinci ko me?
A bari ya huce. Shi ma karin magana.
Shi ma karin magana ne.
A bari ya huce. Ƙarasa kawai, ƙarasa.
Gaskiya ni ban cika sanin karin magana sosai ba, saboda ba wani karanta wannan abubuwan nake ba sosai.
To masu kallon mu, da fatan kun nishaɗantu da wato wannan shiri na Taɓa Ka Lashe. Ga kuma waɗanda suke bibiyar mu, za mu so ku wato ainihin ƙarasa mana wannan karin magana guda biyu da kuma wancan wato waƙa, a gaya mana sunan waƙar da kuma baitin wannan waƙa. Kamar yadda kuka sani, sunana Muhammad Zahid Isa tare da ku, kuma a tare da ni a yau ina tare da Ruwan Sama. Ruwan Sama, mun gode sosai, da fatan idan mun ƙara gayyatan ka zaka
Next time zan zo shirya
shirya yawa, saboda ba ma so a ce an fara ruwa ya ɗauke.
Gaskiya na ba da kai na ji kunya.
Ina Ko ɗaya. To masu kallon mu, a daidai wannan lokaci zan ce ku biyo mu mu leƙa wato ainihin majalisar Taɓa Ka Lashe.
Ya haka? Wallahi ba zan iya ba, na gaji wallahi.
Ka ihe mere i ji na-arahụ ụra ebe a? Ejiofor, ka ị na-eme ebe a? Lekwa moto m buru kemgbe. Ị chọghị ịrụ ya?
My body dey pain me.
Ebi ń pààyàn fa.
Ẹ jọ̀ọ́, ẹ má bínú, ó rẹ̀ mí.
Ah, ah, ẹ má dara yín láàmú, mo lóògùn ẹ̀, mọ́ ń bọ̀.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha. Ga Rizoli Cafe, yara kuma ku.
Ah! Rizoli Cafe ọ maka.
Rizoli Cafe, ị ṅụọ ya na-enwe ukwu mgbu, ịrụcha ọrụ ugbo ịpụta, ị nwere onwe gị, nwee chim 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 chim.
Èmi ò lè fi Rizoli ṣeré o.
Ó dáa, ó mára yá gágá.
Rizoli Cafe.
E ɓeyda sembe ɓandu.
Rizoli Cafe.
Da gaske yana ƙara kuzari.
Sannan kuma ga daɗi a baki.
Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala, ganda ba ta riƙe ni.
Rizoli Cafe.